Mai gida bai da dama ya ɗauki wani mataki akan ɗan haya. Mutumin da yake biyan kuɗin haya mako-mako, to za ka ba shi notice na sati ɗaya a cikin kuɗinsa. Wanda yake biyan wata-wata, za ka ba shi wata ɗaya a cikin notice ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata 6, za ka ba shi notice na wata 3 a cikin rent ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin shekara.
Magana. Batu ne yau za mu taɓo na gidan haya. Da dama za ka ga wasu masu gidajen sai su kwaye kwano, wasu kuma su kulle ƙofa, wasu kuma a kwasan musu kaya a watsa a waje. Shin doka ta ba mai gida wannan damar?
Wato da lokacin da muka fara aikin lauya, haka ya yi ta faruwa. A kulle ƙofa, a zo cikin damina a kwaye kwano, a zo cikin damina ma landlord ya zo da 'yan daba su fidda kayan mutum su watsar a waje. Amma duk da dai na daɗe ban yi shari'ar haya ba, amma ina bibiya kuma na ga dai abin ya ragu. Saboda me? Saboda da farko mai gida bai da dama ya ɗauki wani mataki a kan ɗan haya in ba ta hanyar notice ba. Bai da wata dama sai ta hanyar notice. Don haka in ɗan hayanka ya yi abin da ba ka so, da farko in ba ka son ya ci gaba da zama a gidanka, za ka ba shi notice.
A rubuce kenan.
A rubuce, kuma ya nuna ya karɓa. Notice ɗin yana nan a cikin dokar haya na jihar Kaduna. Mutumin da yake biyan kuɗin haya mako-mako, to za ka ba shi notice na sati ɗaya a cikin kuɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata wata-wata, za ka ba shi wata ɗaya a cikin notice ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin wata 6, za ka ba shi notice na wata 3 a cikin rent ɗinsa. Wanda yake biyan kuɗin shekara, za ka ba shi notice na wata 6 a cikin kuɗinsa.
Ban gane ba, ka ce a cikin kuɗinsa.
Wato lokacin da kuɗin bai ƙare ba, a ciki za ka ba shi notice.
To, kamar yanzu a wata Na biya kuɗi watan 12, kuɗi na zai ƙare.
A cikin kuɗin za ka ba shi notice. Sai a baka notice a June.
To, watan 6.
Kaga wata 6 ya ishe ka ka nemi wani gida in dai mai gidan baya son ka zauna.
Amma ba wai za a dawo min da wani kuɗi ba ne.
Amma bai A'a, bai da dama a doka. Misali, in aka baka notice na wata 6, ya kamata mutum ya tashi a Disamba, sai bai tashi ba. Notice ɗin bai kai a ce an zo an kware mashi kwano ba, ko kuma an kulle mashi ƙofa, ko an fasa kwaɗo na ƙofan shi, sai dai ka bashi notice kuma.
Ka ƙara mai wani notice.
Ƙwarai kuwa. Abinda dokar ta ce, za ka bashi 7 days notice of owner's intention to recover possession. Yana nufin ka ƙara mashi kwana 7, ka nuna niyyarka na cewar nan da kwana 7 kana son gidanka ya dawo hannunka.
Gidanka ya dawo hannu.
In ya ƙi tashi, kaga ka bashi notice hawa biyu ko?
Na'am.
Ya ƙi tashi.
Bayan kwana
Kaga wancan ga wata 6, ga kwana 7 ya ƙi tashi. To lokacin za ka je kotu. Ba wai ka ɗauki doka a hannunka ba. Kotu za ka je.
Wato duk sai ka yi wannan tukuna kafin za ka tafi kotu.
Ƙwarai kuwa. Sai ka je kotu, sai ka ce ma alƙali, na bashi notice bisa yadda doka ta ce na wata 6. Na kuma bashi notice na ya tashi na kwana 7, ya ƙi ya tashi. Yanzu ina roƙon alƙali ya fidda mani shi. To lokacin ne alƙali zai rubuta bayan ya tambaye shi, an baka notice? Eh, an bani. Me yasa baka tashi ba? Zai faɗi dalili. Kotu ita ce take da dama ta gamsu ko ta ƙi gamsuwa. To lokacin sai ta ce ka tashi daga wannan gida nan da nan. To in bai tashi ba, da ma'aikatan kotu da 'yan sandan kotu su ne suke da dama bisa odan alƙali su fidda mutumin daga gidan. Amma in ka shigar da mutum gidanka, ba ka da dama don kanka, in ba shi ya ce zai fita ba, wai ka fidda shi da ƙarfin tsiya ko ka nuna mishi wani hali na mugunta cewar sai ya fita don wannan hali da ka nuna. Mutumin da aka mishi haka, misali aka kwaye kwano, ko aka kulle mashi ƙofa, ko aka ɓalle kwaɗon shi, zai iya zuwa gaban alƙali ya yi claim, wato ya nemi kuɗi na damages. Da farko akwai cin mutunci. Kaga shi ɗan haya ne. Ana ganin 'yan haya, mafi yawan masu gidaje ba sa ɗaukan 'yan haya wai da mutunci, amma shi mutum ne kuma yana da mutuncinsa. Don haka ka ci mutuncinsa da na iyalansa, ka kuma zubda mashi kaya a waje, wannan kuma wulaƙanci ne. To ko akan wannan sai a ninka maka kuɗin hayanka sau biyar ma, kuma ya biya ka. Ka gani ko? To amma mutane ba sa Yunƙuri su nemi haƙƙoƙinsu. Yawanci shine matsalan. Don wani in aka mishi haka sai ya ce, "Na bar komai ma Allah."
So in aka yi ma mutum, me ya kamata ya yi?
Ya je kotu.
Ya je kotu.
Eh, ya je district court. Ya je district court ko high court ya nemi haƙƙin shi. Kuma definitely in an mashi haka ɗin, za a biya shi. Za a ba da dama a biya shi. Shi landlord ko bai da kuɗin a ƙasa, kotu za ta ƙwato mashi kuɗin.
Shi mai gida kenan.
Eh, haka yake.
Wato ciko zai biyo gyatte kenan, ji Malam Bahaushe.
Sosai. Ƙwarai kuwa, haka yake.
To amma barista, ka ce wata 6 a cikin kuɗin shi. To idan misali wata 2 ne ya rage ya tashi, sai aka bashi wannan notice ɗin, ya za a yi? In bai kai wata 6.
Akwai abin da ke faruwa. Wani landlord ɗin yana da gaskiya a notice ɗin da yake bayarwa. Wataƙila gidan kenan da yake da shi, kuma ɗansa zai yi aure misali. Ko kuma mijin ‘yarsa ya sake ta misali. Ba ta da wurin zama a gidan da yake. Yana son ya sama ma wannan ‘yarsa da yaranta da aka sako su wurin zama.
Wurin zama.
To kaga abu ne na gaggawa. To abin da ya fi kyau shine sai ya zo ya tattauna da wanda yake haya gidansa. "Na samu matsala. Kaga na karɓi kuɗinka zai ƙare a Disamba.
Gashi yanzu ana watan 10.
Gashi kuma yanzu mun samu matsala. Wani shiri za mu yi da kai har in samu wannan yarinya ta zo gidan?" Ka gane? Tattaunawa ne. Don shi haya yarjejeniya ne. Sai ya ce, "To, ka san yadda samun gida yake a Kaduna. Akwai matsala. Kaza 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 kaza." To sai su yarda akan lokaci.
To sai a sami yarjejeniya.
Maslaha.
Maslaha.
Sai ya bashi notice akan wannan lokacin. In kuma baya son ya tattauna da shi, to sai ya bashi notice ya faɗi dalilansa. Amma abin da ya fi kyau a notice, tuntuɓa ne tsakanin ɗan haya da wanda ake haya a gidan shi. Ko yaushe suna da daman tuntuɓa. Ko za a yi gyara a gida, ko za a canja fasalin gida, ko yana da baƙo da yake son ya saukar a wani gefen gida.
Ko wani uzuri
Duk tattaunawa ne. Mutane su koyi tattaunawa da juna akan matsalolin haya. Shi ne zai kawo maslaha.
Muna godiya, barista.
Na gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace.